Yanzu fa duk duniya magana ake akan Apple Vision Pro, wanda har sai da ta kai ta kawo America ta gargaɗi masu amfani da wannan na'urar a ƙasar ta. Duba da ta hanyoyin da ake bi ake amfani da shi, amma mu kalli wannan bidiyon tare da ku. US people seen wearing VR headset while driving and also operating Apple Pro Vision inside it. Kamar yadda kuka gani cikin mota nan, za ga mutum yana jan mota amma kuma hankalinsa yana kan wannan na'urar. Biyo bayan wannan abin da ya faru shine America ta fito ta doka warning ga masu amfani da wannan na'ura domin gujewa hatsari. Takaice muku da shi dai wannan Apple Pro Vision ana iya ɗaukar hoto da shi, ana iya recording ɗin bidiyo da shi, sannan baya ga haka zaka iya ganin mutane kuma zaka iya yin operating ɗin kayan. Kamar yadda kuka gani cikin bidiyon nan, zaka ga wani nan ya sa shi ya zo shagon siyayya kuma yana ganin su kuma zai yi siyayyarsa. Saboda haka wannan na'urar ta Apple Vision ba ta hanawa a kaga gaban ka. Sai dai kamar da kuka sani, komai yana da advantage kuma yana da disadvantage. Kuma shi dai wannan na'ura ana sai da ita ne dala 3,500, wasu kuma sun ce dala 3,499. Kuma a cikinsa ana iya yin game, ana iya duk kallo da waya da sauransu, duk ana iya yi.
Daɗin da ga wani tsoho nan ma an sai masa abinsa yana ta janye-janye, ya taɓa can iska bai yake taɓa, ku duba ku gani san Allah. Na kusa da shi sai dariya yake, la haula wala quwwata.
Takaice muku da shi dai wannan Apple Pro Vision ya fi waya saukin amfani. Ta ɓangaren disadvantage ɗinsa kuma an samu wata tsohuwa tana lalata da wannan abun. Ya salam, muna fata Allah subhanahu wataala ya kare mana generation ɗinmu. Shin me ra'ayin ku tattare da wannan Apple Pro Vision da ya fito?
Subscribe my YouTube.